Kwankwasiya ta mai riga, ta mai wando. Mu mun san a jam'iyyar da yake ta baya bai taɓa cin zaɓe ba sai da ya shigo Kwankwasiya. Kwankwasiya ce ta ɗaga shi, jar hular ce ta sa mai har yake iya abin da yake ya kai matsayin da ya taka yanzu. Mun san jar hular ce an mai rana. To kuma yanzu mun ji saƙon kana wai madugun ƙarya, Kwankwasiya cin amana ce. To Kwankwasiya cin amana ce, ai a baya kamata ka ce cin amana ce, ba a yanzu ba. Tunda kana kirarin in dai ka kai jagora, in dai kai jagora ne a cire jar hula, mata su cire jan hijabi. To mu jar hula yanzu muka fara sawa. Ai ko a mazaɓar Kano ba jagora ba ne, barantana a ƙaramar hukumar Dala, barantana jihar Kano baki ɗaya. Mun ji saƙonka kuma ya isa, kuma za mu tabbatar ma da albarkacin Kwankwasiya ka shiga har ka ci zaɓe. Za mu yi iyayenmu, za mu tsaya tsayin daka. Allah Ubangiji ya kai mu 2027 rai da lafiya. Za mu nuna mai mu 'yan amana ne, duk yacce zan yi tsayin daka, ko da kuɗi ko da jiki ko da ƙarfi, in ga yaƙi yin nasara zan yi. Jam'iyya ɗaya ce, NNPP mai alamar littafi, ilimi for all. Sun fito da wata ƙarya mai kayan marmari can wani daban, sun fito da wata ƙungiya ta ƙarya wai Abba tsaya da ƙafarka. To Abba da ƙafar wa yake tsera? Ai da ƙafar sa yake ɗaya. Sunana Abubakar Ibrahim, wanda kowa fi sanin sa da Sadauki Abba Gida Gida. Na zo ne akan Ali ma da wake ke ko Ali ban ɗaki ne ko ma dai menene dai, mun ji saƙonsa ga jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mun ji saƙonka kuma mu 'yan amana ne, za mu ci gaba da riƙe aƙidar Kwankwasiya 100%. Mun ji saƙonka, garanti ya zo. Mun ji kana cewa kai jagora ne. To dama ba mu sani ba akwai wani jagora ne a Dala bayan shi jagoran mu Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Mun ji kana kirarin in dai ka kai jagora, in dai kai jagora ne a cire jan hula, mata su cire jan hijabi. To mu jar hula yanzu muka fara sawa. Ai ko a mazaɓar Kano ba jagora ba ne, barantana a ƙaramar hukumar Dala, barantana jihar Kano baki ɗaya. Mun ji saƙonka kuma ya isa, kuma za mu tabbatar ma da albarkacin Kwankwasiya ka shiga har ka ci zaɓe.
Me za ku yi?
To za mu yi iyayenmu, za mu tsaya tsayin daka. Allah Ubangiji ya kai mu 2027 rai da lafiya. Za mu nuna mai mu 'yan amana ne kuma 'yan ɗariƙa ne. Duk yacce za mu don ni a mazaɓata ta Gobirawa, duk yacce zan yi tsayin daka, ko da kuɗi ko da jiki ko da ƙarfi, in ga yaƙi yin nasara zan yi. Saboda mu ci gaban al'umma ne a gaban mun san Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso al'umma ne a gabansa da ci gabansu, ba wai yana yin abu ba ne don kansa.
Amma ganin yadda shi ɗan majalisa yake da jama'a ƙaramar hukumar Dalan nan, irin yadda yake kyautata musu, ba ma ƙaramar hukumar Dala ba da ma Kano ta tsakiya, yadda yake abubuwa na taimaka 'yan jam'iyya, ba ka ganin cewa kusa ne da ya kamata a riƙe shi da kyau ba a ce ya je ba?
A'a, ba wani kusa, mu fa yan ƙaramar hukumar Dala ne, mu muka san shi, muka san aikinsa. Takarar ma da aka bashi, ai mun san wa aka ba haƙuri aka ba shi takara. Amma wancan da aka ba haƙuri saboda ci gaban al'umma ne a gabansa, ya yi haƙuri ya danne aka ba shi takara. Kuma da yake maganar, kana maganar yana taimako, ai mu ƙaramar hukumar Dala ne, mun san shi a baya, mun san waye shi. Yanzu ne ma saboda an sun ingizo shi daga sama, ya an so wata ƙungiya ta ƙarya wai Abba tsaya da ƙafarka, shi ne ya zo ya fara buɗe hannunsa yake wa mutane abubuwa, shi ne sa sola ɗan ba da shinkafa, shinkafan ma sai wanda suke ganin 'yan gidansu ne, mu duk muna gani sai 'yan gidansu suke ba. To wane illa zai Kwankwasiya? Ba ma iya 'yan Dala ba, 'yan wasu local government ɗin ma muna ganin su yadda suke ba gudunmawa a Dalar, amma shi ba me yake yi?
Misali madakin nan fa ana ganin sa a baya yadda ke jajircewa wajen kare muradin Kwankwasiya. A lokutan da Kwankwasiya misali take buƙatar kamar taimakonsa, za a ga ya fito tsayin daka ya ce ba wanda ya isa ko ya tara hanya ko yin wani abu.
A to ai yana kare muradinsa ne, muradinsa yake karewa saboda buƙatarsa yake karewa. Ai buƙatarsa yake karewa, buƙatarsa yake karewa. Kwankwasiya ta mai riga, ta mai wando. Mu mun san a jam'iyyar da yake ta baya bai taɓa cin zaɓe ba sai da ya shigo Kwankwasiya. Kwankwasiya ce ta ɗaga shi, jar hular ce ta sa mai har Yake iya abin da yake ya kai matsayin da ya taka yanzu. Mun san jar hular ce an mai rana. To kuma yanzu mun ji saƙon kana wai madugun ƙarya, Kwankwasiya cin amana ce. To Kwankwasiya cin amana ce, ai a baya kamata ka ce cin amana ce, ba a yanzu ba, tunda ta riga ta ma duk wani abu da za ta ma. Mun san ta riga ta ma, za a ba wani, aka zo aka ba shi haƙuri aka baka. A baya ai da ka sani ka ce cin amana ce, sai ka haƙura ka fita. Amma sai da ka kai wannan matsayin kake cewa cin amana ce. Ai maganar cin amana kuma babu ita yanzu. Mun san waye.
Ya ce yana nan a cikin jam'iyya.
A to ai mun san su, jam'iyya ɗaya ce, NNPP mai alamar littafi, ilimi for all. Sun fito da wata ƙarya mai kayan marmari can wani daban, sun fito da wata ƙungiya ta ƙarya wai Abba tsaya da ƙafarka. To Abba da ƙafar wa yake tsera? Ai da ƙafar sa yake tsaye.
Suna so a ce gwamna Abba ba mai bashi umarni, manufofinsa kawai yake gudanarwa, ba sai ya karɓi umarni daga gurin wani can gefe ba.
To ai Abba ɗan amana ne. Abba mutum ne dattijo mai nasiba, mutum ne wanda ya san darajar al'umma, kuma shi kansa Abba Kabir Yusuf ci gaban al'ummar ne a gabansa. Ya san mai gidansa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba wai dan kansa yake abu ba.
Me saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe, ina miƙa gaisuwa ga jagororinmu na ƙaramar hukumar Dala, kamar shi jagora Galadima Gado da Masu Alhaji Ɗayyabu Ahmad Mai Turare, da Majority Leader Honorable Lawan Usaini Dala, da kwamishinan bibiyar ayyuka da ingancin su na gwamnatin jihar Kano Honorable Ibrahim Ali Namadi Dala, da MD Kwari Alhaji Hamisu Sa'ad Dogon Nama, da zaɓaɓɓen ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar Dala Honorable Siraja Ibrahim Imam, da bayis ɗinsa Alhaji Abdulaziz Ɗayyabu Ahmad Mai Turare, da ƙasar da sakataren mulki Jaddajika Rasulullahi Honorable Sharif Manir Sharif Bawa, da zaɓaɓɓen kansilan mu kuma Majority Leader Honorable Ibrahim Garba Ɗanwaire. Ina miƙa gaisuwa ga ciyaman ɗinmu na Kwankwasiya Struggle Continue Honorable Ɗanladi Nasir Goburawa. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.